Iyayenta sun ƙi amincewa, kuma son juna muke na hakikan gaske. To magana.
Kamar yadda auren dole ba daidai ba ne, to haka zalika kafa hujja da kaddara ko kuma kafa hujja da cewa ina son abu dan ba zan samu ba, bari in saba wa Allah da abin saboda na rasa hanyar da zan ba Allah da abin, wannan shi ma halaka ce tsagwaranta. Mutane dubunnai sun tafi ta jahannama saboda waɗannan dalilan da na ambata maka na ƙarshe. Ina nufin mutane da dama suna fakewa da cewa wai wannan abin kaddara ta ce ta zo a haka, kawai mutum sai je ya faɗa cikin wani saɓon Allah. Kamar da yake kiran hakan kaddara, to kuma saka shi a wutar shi ma kaddara ne. Allah ba zai fasa ƙona mutane ba. Allah ya riga ya yi hukunci cewa ga abin da yake so, ga abin da baya so. Ya shimfiɗa hanyar tsira, ya ce mu bi, ya umarce mu da bi, ya jeranta lada akan hakan ga waɗanda suka bi. Ya shimfiɗa hanyar halaka, ya tsoratar da mu daga bin hanyar halaka, ya gargaɗe mu, ya kuma jeranta azaba ga waɗanda suka aikata. Babu wanda yake tirsasa mu lokacin da muke shan ruwa, kamar yadda babu mai tirsasa mu lokacin da muke cin abinci. Haka zalika sanda na so in zauna ko in tashi, ba wanda ya tirsasa ni, ni ne niyya. Amma yayin da na zo haka, Allah ya hukunta cewa idan na yi hakan za ta iya faruwa. Sai dai ban isa gani ta ƙeya ba, kamar da ban isa in tashi kamar da tsuntsu ke tashi sama ba, saboda Allah bai kaddara mana hakan ba a cikin kabiliya ta halittata. Daga nan zaka gane menene hakikanin kaddara. Kaddara ba tana nufin Allah zai tirsasa dan adam ya abin da ya ga dama ba. A'a, duk abin da dan adam ya galibi da zaɓin sa ne da ra'ayin kansa. Sai dai wannan abin da yin sa da barin sa wani abu ne da Allah ya kaddara dan adam yana iya yi, yana iya bari. Ta fuskar shari'a Ubangiji ya umarce ka da ka yi abin da yake so, ka nisanci abin da baya so, amma kuma ka zaɓi ka saba masa da kanka, babu wanda ya tirsasa maka. Ta za ka ce kaddarar ka ce ta zo haka? Ba shakka son zuciyarka ne zo haka, kuma Allah subhanahu ta'ala ya tanadi wutar jahannama ga mutane ma'abota son zuciya. Wannan wani matashi ne wanda yake ikirarin cewa za a yi wa budurwarsa auren dole. Ya yi iyayenta su aura masa, amma sun ƙi yadda su aura masa. Hakan ce ta sa ya tsere da ita suka shiga duniya. Bata dawo gidan iyayenta ba sai da ya lalata da ita. Shin a nan waye fasata, iyayenta ko ubangijinsa? Bari mu saurari takaitaccen bayanin wannan matashi.
Eh, batun lalata da ita, na yi amfani da ita domin ta amince muna son juna, kuma aure za mu yi, kuma iyayenta sun ƙi amincewa, kuma son juna muke na hakikan gaske. To magana ta zahirin gaskiya shine, ka san tsakanin saurayi da budurwa suna rikidewa yanda suke aikata soyayya su. Gaskiyar magana haka ne. In dai iyayen yarinya suka hana ni, yarinya za ta bijire iyayenta ta bar gida ta bi ni. Daga nan sai a tukume ni a kawon ofishin 'yan sanda, kuma ina amsa laifina, bana musu. Ni ba ni da wani asiri face kawai kalamai ne da yake bakina na magana aure tsakanina da ke da iyayenki. Dai a jini na yake. Mace ta bijire iyayenta ta bar gida ta tafi idan aka hana ni aurenta, alƙawari ne wannan.
Kawai da zaran
Ƙarshen ma wanda nake tare da ita a yanzu, a gaban kotu ta ce wa iyayenta ga iyayenta ga ni, aka ce ta zaɓi ɗaya, ta ce ni ta zaɓa, kuma aka ɗaura aure muna tare da ita.
Sunana Hassan Muhammad.
Me ya faru aka kawo ka nan rundunar 'yan sandan jihar Gombe?
Ni ɗan Kano ne, Kano State, Kumbotso Local Government. Amma ina da zama a Mobile Barrack ne, Mobile 9, Kano State. Dalilin da yasa aka kawo nan akwai wata yarinya ce da na yi soyayya da ita, 'yar nan jihar Gombe, amma a wani ƙauye ne da ake kira da shi a Akko Local Government, a nan wajen hanyar Bajoga. Sunan ƙauyen su Kofayi. Bafulatana ce. Akan titi zan je Bajoga na haɗu da ita. Sai na ɗauke ta akan babur na rage mata hanya zuwa Malam Sidi. Daga nan da na rage mata hanya, tsakanin saurayi da budurwa, sai muka fara soyayya. Da muka fara soyayya da ita, a daren ranar da na koma gida bayan na je Bajoga, washe gari na shirye-shirye na, sai na koma Kano. Na koma Kano bayan kwana 2, sai na kira ta a waya. Da na kira ta a waya na ce, da Allah ya za a yi in samu zuwa garinku, saboda ina son ki, auren ki zan yi. Sai ta ce ai ba matsala, sai dai in babanta ya dawo daga gona mai magana da shi, in ya aminta yin zo garin su. Sai na ce to shikenan. Bayan dawowarsa daga gona, sai mahaifinta sai ta kira ni a waya, sai ta haɗa ni da shi. Sai na ce mai baba, muka gaisa da shi, na ce baba kai haƙuri, bai dace dai in yi waya da kai ba, domin kai sarkina ne kuma ni ina nesa, amma ina neman izini ka amince mun zan zo in nemi yarka. Sai ya ce wannan ba matsala, in dai mun samu jituwa tsakaninmu da yarinya, in zo in nemi aurenta, kuma insha Allah in dai bai gagara ba za a bashi, za a ba da. Na shirya washe gari bayan mun yi wannan magana da shi, dan tabbatar da abin da ya faɗa hakikanin gaskiya ne, sai na taho. Na iso, na zo wannan ƙauyen Bajoga, na zo na kwana Bajoga. Washe gari da safe na iso inda yake.
A ƙarshe me ya faru?
A ƙarshe abin da ya faru, sai na zo ni neman aurenta. Muna nan muna hira da ita, bayan mun yi magana da shi da safe kenan kafin ya fita gona, na mayar mai da zance still kamar yadda na mayar masa a waya kan cewar zan nemi yarsa. Sai ya ce ba matsala, ya amince in turo iyayena. Daga nan sai na je na turo iyayena waɗanda baffanu ne a wurina, suka zo suka nemi aure.
Da za su nemi aure kuma, sai maimakon haɗa su da dattabai, sai aka haɗa su da wasu yara ƙanana wanda ba su kai level ɗin shekaru na ba, su za su ba da aurenta. Yan uwana ransu sai ya ɓaci, ba su ƙara dawowa ba. Daga baya sai ni ne kaɗai na ci gaba da zirga-zirgar zuwa. Suka ce sun amince za su bani aurenta. Daga baya suka sanar da ni a waya, suka ce sun bani aurenta.
Yanzu a rahotannin da muke da shi a nan yana nuni da cewa ana tuhumar ka da laifin ɓoye yarinyar da kuma yin lalata da ita. Me gaskiya?
Wannan maganan zance ne kawai, ba ai haka da ni ba.
To ya abun ya faru?
Yadda abu ya faru shine, yarinya muna son juna da ita, iyayenta a ƙarshe sun isa amince a auren mu da ita. Sai ta bi ni, muka haɗa magana da ita, tace ita, na ce mata ni zan tafi Kano, ba zan ƙara dawowa ba saboda yan uwanki ga rashin
Gaskiya ina ganin kamar baka kyauta ba, saboda kawai yarinya tana son ka, iyayenta ba sa son ka, sai ka ɗauki yarinyar mutane ka gudu da ita, ka je ka yi lalata da ita. Gaskiya baka kyauta ba, amma mene?
Tabbas kamar yadda wannan matashi ya faɗa, bai kyauta ba. Abin ma bai tsaya a iya rashin kyautawa ba, ba shakka ya aikata zunubi babba. Ya aikata kabira daga cikin kaba'ir. Idan bai taɓa aure ba, hukuncin kisa ne a kansa, a bulala ce a kansa, bulala 100. Idan kuma ya taɓa yin aure, hukuncin kisa ne. Wajibi ne 'yan adam su gane duk zunubin da Ubangiji Subhanahu Wataala ya hukunci da ayi bulala har 100 ga mai aikatawa, ya masa rangwame, bai ce a kashe shi ba saboda ba shi da aure, har ta kai ga kuma wanda aka ce ya taɓa aure a kashe shi, to fa ba ƙaramin zunubi ne da Allah Subhanahu Wataala ke ki ba. Allah Subhanahu Wataala yana ƙin zina, yana ƙin ahalinta. Babu wani dalili da zai sa ɗan adam ya zakewa zina wai da sunan larura ko da sunan an ƙi a yi masa abin da yake so. Da yawa daga cikin mutane suna buɗewa kansu ƙofofin sharri ne ta dalilin fusata wasu ko kuma ƙoƙarin nuna ba a isa ba. Hakika da ya samu ingantacciyar tarbiyya a gidansu, da ya samu wadatacce aƙalla ilimin addini ɗan kaɗan, da ya san cewa abin da ya aikata bayan kasancewarsa yana cikin kaba'irul zunub, laifuka da za su wajabta masa shiga wutar jahannama, kuma zalunci ne a haƙƙin ita yarinyar da iyayenta. Ya zalunce ta, ya cuce ta, ya ɓata mata rayuwa. Kuma wannan abin ba zai taɓa zama soyayya ba, zai zama ƙiyayya ne ko ba daɗe ko ba jima. Domin in shekaru suka ja, ta yi 'ya'ya, ta tuna cewa ba ta taɓa zina ba sai ta dalilinsa, zai zama a cikin sahun maƙiyanta na farko, musamman idan Allah ya hukunta ba shi ne ya aure ta ba. Haka zalika idan Allah ya kai ranar gobe alƙiyama, akwai alhaki na koya mata wannan alfasha da ya yi da sunan soyayya. Haka zalika iyayenta, ƴan uwanta, danginta, duka ya zalunce su, sai Ubangiji Allah Subhanahu wataala ya musu hisabi da shi ranar gobe alƙiyama. Kai iyayensa ma ya zalunce su idan ba irin tarbiyyar da suka yi masa ba kenan, shi ya watsa kansa. Da haka ta ko ina ba shi da wata mafita. A irin wannan nake so in ce ba daidai ba ne ba idan mutum ya aikata irin wannan a yi masa sassauci wai ko a tausaya masa. Dole ne hukuma ta masa hukunci mai tsauri domin hana sake faruwar hakan, domin aka buɗe ƙofar haka, ire-iren su suna nan da yawa suna iya aikatawa. Babu abin da zai sa ka ɗauki 'yar mutane ka tafi da ita wani gari kamar matarka, ka yi abin da ka ga dama da ita, ƙarshe kana da ita ka ce wai kawai dai ka yi lalata da ita ne saboda an ƙi yarda ka aure ta. Shin ba wasu matan a duniya? Shin idan a ƙaddara kai ne ka zo a matsayin uba, wani ɗauki 'yarka ya gudu da ita da wannan hujja ɗin, zaka ji daɗi? Kamar yadda ka je neman aure iyayenta ba su so ka ba, kai ma za ka haifi 'ya mace, dole wani zai zo ka ji ya maka, wani za ka ji bai maka ba. Yayin da wani ma bakinsa kake ba, kana ganin lokacin auren sa ne bai ba, kuma a lokacin za a jarrabe ka da mugun abin da ka aikata. Allah Ubangiji ya kyauta. Amma game da auren dole, iyaye su ji tsoron Allah Subhanahu wataala, su riƙa takaita tirsasa 'ya'yansu su auri wanda ba sa so. Matuƙar an tabbatar da cewa wanda yarinya ta kawo ba shi da wani aibu na addini da zai hana a bashi 'ya. Haka zalika sana'arsa ta isa ya riƙe mace, ba wai mara sana'a ba ne zalla, to bai kamata a tirsasa ba, sai dai idan wani abu ne na daban wanda ake gani kamar da ya shafi lafiya ko wani abu makamancin haka. To a nan gurin ana iya hana, amma hakan nan saboda tsana ko saboda raina sana'a mutum, bayan an san a al'ada wannan sana'a tana iya riƙe aure, ba ƙaramin kuskure ba ne iyaye su ce za su hana, domin hakan yana ƙara buɗe ƙofa, irin wannan yana taya shaiɗan aiki akan mutane. Da haka iyaye su domin sauraron hatsarin da ke tattare da zina da irin illolin da take wa rayuwar ɗan adam da musibin da take janyowa na duniya da na lahira, mu saurari jawabin ɗaya daga cikin matasan malamai na Jamhuriyar Nijar yayin da yake gabatar da karatu ko huɗuba game da wannan lamari mai munin gaske.
Zina ana yi da matan makwabci, wani da ɗiya aboki, wani za ka iske ma zina zashi da wadda take muharrama ta, ko ƙauna ko ya ko kuma wata ‘yan uwa wadda take makusanciya. Ya ku ‘yan uwa masu imani, mu sani yana daga cikin haɗari na alfasha ta zina shine duk al'ummar da alfasha ta yawaita, to wallahi za ka iske ana samun cututtuka da annoba wadda take a can da mutanen da suka wuce ba a santa cikinsu ba. Muna gani Cututtuka da ake samu na zamani wa'anda kusan sun gagari likitoci ƙwararre. Likitoci suna ini suna kwana suna neman mahita game da wa'annan cututtuka, amma an rasa samun mafita. Ba don komi ba saboda wannan alfasha ce ta zina wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, kuma muna ganin abubuwan da ya ba da labari suna faruwa. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki yake cewa a cikin Alkur'ani mai girma: "Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila." Allah ya ce kada ku kusanci zina. Da haka kusantar zina ma Allah maɗaukakin sarki baya so, balle mutum ya je ya aikata ta, saboda innahu, lalle ita zina, kana fahishatan, ta kasance alfasha, wa sa'a sabila, ya munana ga wanda ya yi imani da Allah ya yi riko da wata hanya ta zina ya kasance yana yin zina. Da haka ‘yan uwa masu imani, mu sani a cikin fitira ta mutum wanda yake mai imani yana kyamar zina. Mu sani kuma shari'a tun daga Annabi Adam alaihi salam har zuwa ga shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dukkan gaba ɗaya cikin wa'annan shari'u dukkan su zina haramunta. Babu wata shari'a da an ka taɓa samu a doron ƙasa wadda bata haramta zina ba. Kai har a cikin wa'ansu dabbobi za mu iske suna kyamar al'amari na zina. Al-Imam al-Bukhari ya ruwaito wannan a cikin Sahihul Bukhari, yake cewa a Amr bin Maimun al-Audi yake cewa lalle wata rana a lokacin jahiliya ya ga wani biri da wata biranya ana jiharsu saboda sun aikata zina har sai da suka mutu. To idan ya kasance, ‘yan uwa, fahisha ta zina a wajen wa'yansu dabbobi abun kyamata, to ina ga wanda yake ya yi imani da Allah maɗaukakin sarki, wanda yake cewa ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kasance yana aikata wannan aiki na zina. Ya ku ‘yan uwa masu imani, mu sani lalle yin zina ga kowane irin makhaluki yana jawo mishi walakanci da kaskanci. Yau zaka iske mutum wanda yake mai daraja, zaka iske shi yana laɓe-laɓe a cikin wa'insu hanyoyi, zaka iske yana dube-dube a cikin wa'insu hanyoyi a lokacin da yake neman yin zina ko kuma ya samu da zahi zina da ita. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya yi tanadin azaba duniya da lahira ga wanda yake aikata wannan zina. Sannan akwai haddi ga wanda yake aikata zina a cikin shari'a ta addinin Musulunci. Allah maɗaukakin sarki ya ce mazinaciya da mazinaci kowane daga cikinsu a yi musu bulala 100. Wannan malamai suka ce muna ga waɗanda ba su taɓa yin aure ba ko kuma ba su da aure. Idan mutum ya saba yin aure na shari'a, ya zamna da mace ko kuma yana da aure, idan ya yi zina ana jehe shi ne har sai ya mutu. Wannan kenan uquba ta jiki a nan duniya. Sannan abu na biyu shine akwai uquba ta zuciya, wanda lokacin da mutum ya kasance yana aikata wannan alfasha ta zina, za a zare mishi imani. Wannan imani zai kasancewa yadda ka san girgije ne a saman shi. Kun ga kenan wannan yana nuna muna cewa idan mutum ya mutu yana yin zina, baya tare da imanin shi, an riga an zare mishi imani. Idan mutum ya kare, in Allah ya ga dama ya maida mishi imani, in ya ga dama ya bar shi haka nan. Wannan kenan uquba a nan duniya. To amma mu sani yan uwa, a idan mutum ya mutu kahin Allah maɗaukakin sarki ya tayar da mutane a yi musu hisabi a gobe kiyama, a cikin kabari ma akwai azabar da ake yi ma mutane waɗanda suke suna yin sabon Allah ta hanyar yin zina. Shi yasa hadisi ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da yake ba sahabbai labari abin da ya gani a cikin mahalki, yake ce musu: na gani a cikin dare waɗansu mazaje guda biyu sun zo sun fitar da ni daga gidana, sai muka je tare da su. Fa'iza ana bi bina'in, sai gani da wani gini, misli tannur, kwatankwacin murhu. Larabawa idan suka ce tannur shine ga wanda ya san murhu irin wanda ake gasa burodi, wanda zaka iske a saman shi ya mace amma kuma kasan shi yana da faɗi. To sai ya ga wannan murhu a alahu dhiqun wa asfaluhu wasi, a ƙasan shi A saman shi yana tsuke, amma kuma a ƙasan shi yana da faɗi. A ƙasan shi ana ce mishi a huta, huta tana ɓaɓɓakowa daga ƙasan shi. A cikin shi akwai mazaje, akwai mataye waɗanda suke ba su da tuwahi, ana yi musu azaba. Idan wannan huta aka hura ta, zaka ga sun yo sama kamar su hito. Idan kuma ta yi kamar ta mutu, zaka ga sun yi ƙasa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake tambaya, yake cewa wa'annan su wane? Aka ce mishi wa'annan su ne wa'anda suka kasance mazinata a nan duniya. Wannan azabar da ake yi ma wa'annan mutane da suka kasance suna yin zina tun a cikin kabari kafin a tashi lahira. Da haka 'yan uwa masu imani, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron kusantar zina, saboda Allah maɗaukakin sarki ya hana mu mu kusance ta balle mu yi ta. Shi yasa 'yan uwa, akwai wa'ansu abubuwa wa'anda suke sanya mutum ya kusanci zina. Abubuwa da dama wa'anda suke tunkuɗa mutum zuwa wajen aikata wannan alfasha, yana daga cikinsu shine sakin gani game da duk abin da ka gani. Shine ka ga mutum yana zuwa a cikin kasuwanni ko kuma a tituna yana dibin 'yan mata ko kuma mataye waɗanda suke muharraman shi, zaka ga yana kallon su. Ko kuma yau a cikin salula ko kuma a cikin tele muna kallon irin waɗansu abubuwa waɗanda mutum bai dace a ce ya yi kallo ba. To waɗannan abubuwa suna daga cikin sabubba waɗanda suke sa abun ya kai mutum zuwa ga aikata zina, saboda wanda yake kallon irin waɗannan abubuwa, musamman aflam wadda take ibahiyya, waɗansu filim wanda ake kallo wanda maza da mata mazinata suke yin irin wannan aiki, yana daga cikin babban abin da yake kai ga al'umma zuwa ga faɗawa cikin zina. Sannan yana daga cikin sabubban da suke sawa al'umma tana faɗawa a cikin aikata wajen aikata zina shine sauraron waƙa. Musamman a yau akwai waƙoƙi waɗanda sauraron su akwai lafuzza da ake waɗi waɗanda suke na batsa, waɗanda suke sa idan yaro ne kwakwalwar shi ta lalace, ya kasance tun shi na ɗan ƙarami ya san abin da bai kamata a ce ya sani ba. To wannan, 'yan uwa, yana da haɗarin gaske. Sannan babban abin da yake janyo zina shine haɗuwar maza da mata. Yau muna gani a can da a ƙasashenmu za ka iske maza idan ana biki, za ka iske mata cikin gida, maza a wajen gida. Amma yau za ka iske maza da mata a cikin runwa guda, ana zaune wuri guda. Wannan munkari ne wanda yake babba, wannan abu ne wanda yake kai al'umma ga alfasha ta zina, amma ko mutane suna gani sun sa ido an ƙyale. Wannan ya kamata 'yan uwa mu ji tsoron Allah, mu sani cewa Allah madaukakin sarki ya hana haɗuwa ta maza da mata waɗanda suke ba muharramai ba, musamman cikin irin waɗannan munasabat wanda zaka iske mata suna hidda hijabai, suna nuna tsiraicinsu, suna yin abin da suka ga dama a waɗannan lokuta. To mu sani 'yan uwa, zina tana gurɓata al'umma, ta lalata al'umma, ta kasance ta lalace, al'umma ta saki hanya wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗa mu ya aje mu akanta. Shi yasa 'yan uwa, musamman zina wadda take mai haɗari, wadda yau take faruwa da yawa, zaka iske zina ana yi da matan makwabci, wani da ɗiya aboki, wani zaka iske ma zina zashi da wadda take muharrama ta, ko ƙauna ko ya ko kuma wata ƴan uwa wadda take makusanciya. Wannan wallahi ƴan uwa yana da muni. Ya kamata mu sani kusantar zina haramun ne, ina ma da aikata ta. Lalle ƴan uwa, ya kamata mu shiga taitayin mu, mu liƙe wa'annan hanyoyi wa'anda suka kai mu zuwa ga aikata irin wa'annan abubuwa. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu, ya kare mu na 'ya'yanmu, ya kare mu na jikokinmu, ya kare mu daga faɗawa a cikin wannan alfasha ta zina. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu na ƙasar mu Nijar da sauran ƙasashen musulmi gabaki ɗaya.